Mabuɗin Zuciya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ni ce akun Hajja? Dawa ce, shikenan idan na tafi aikin zo kina cewa kina missing ɗina. Tunda na samu sabuwa ai kuma ke shikenan. Tafiya zan yi Hajja, matar yaya tana nan ita. Gidan uwarwa za ki tafi daga zuwa? Tsaya, ban ma ga jakarki ba, me kike nufi? Kuka ta shiga yi sosai tana kifa kanta a jikin gadon sosai ta bawa Aisha tausayi. Ta kuma fuskanci mahaifinsu mutum ne mai tsauri sosai. Ya kuma kasa gane dalilin da yasa ya hana Mimin zuwa ko ina. Ki haƙuri kin ji, na gaji da halin Abdullahi. Zuwa zan na same shi na faɗa ya faɗa min idan ba ‘yata ce ta haife ku ba, riƙon ku ya bata. Wannan ikon da ƙarfin halin ya ishe ni haka. Me yasa yake fito da abubuwa masu yawa tun bayan rasuwar mahaifiyarku? Me yasa zai raba ni da ku bayan ya raba ni da Maryama? Me yasa? Ki haƙuri dan Allah Hajja. Hakan ba wani abu zai jawo ba sai tashin hankali. Na yi miki alƙawarin zan gyara komai, komai zai dawo kamar yadda yake a daɗin. Taso Mimi kafin ya sake kira. Gidan Alhaji zaki je, daga nan zaki koma school. Ki yi haƙuri kin ji, komai zai wuce, I promise you that. Tashi ta Aisha ta riƙe ta da sauri tana taya ta kuka. Kallon siyayya ɗauke kai, dama baka taɓa ganin laifin ubanka ba. Komai yayi daidai ne shikenan. Ta ce tana juyar da kanta ita ma. Na tafi Hajja, Allah ya kiyaye ya tsare kin ji, Allah ya ba da sa'a. Amin suka amsa baki ɗaya. Har bakin mota Aisha ta raka ta tana jin kamar ta bita dan zaman da suka yi a ɗebe mata kewar iyayenta. Tana da kirki Mimi, ta iya komai ba ba za ka taɓa cewa ita ɗin ‘yar wani bace ba, ba ta da girman kai ko kaɗan. Sauri take ta wuce shi amma taku ɗaya yayyacin mata. Ya kashe mata ido ɗaya yayi murmushi ya shiga jera da ita har zuwa inda bayan tafiyar Mimin. A ƙofar shiga falon ya tsaya. Ana sallar la'asar za mu tafi. Dan Allah ka kai ni gidan Daddy, ina so na ga Hanan. Girgiza mata kai. Dan Allah akwai books ɗina da zan ɗauka. Sai a siya wasu. Kada kanta tai ta gota shi za ta shiga ya riƙe ta. I'm so sorry for everything and I promise to make it up to you. Ya faɗa a rarrabe yana kallon ƙwayar idonta. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. A cikin zuciyarta ta amsa da amin sannan ta karɓa hannunta da ya riƙe. Ta wuce shi ta shige ciki. Bin bayan ta yi bayan ya ɗauki 'yan sakanni a tsaye a wajen. A zaune ya tarar da ita a ƙasa. Hajja ta saka ana jera masa kayan abinci. Da a da ne daɗi ne zai kama shi domin abincin Hajjan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake so. Sai dai a yadda yake jin sa baya jin ko loma ɗaya zai iya yi. Cunkushe yake jin cikinsa dama ko ina na jikinsa. Zama yana kallon Hajjan. Wannan girki haka kamar an san da zuwan mu. Ka san dai gidan nan baya rabo da baƙi na kusa da na nesa. Yanzu ma akwai wasu da suka zo za su kwana 2 ma suna ɓangaren baƙi. Kina ƙoƙari, mutane ai rahama ne. Haka ne ya ce yana miƙewa. Zan je na dawo an jima sai mu tafi. A'a, abincin fa sai na dawo Hajja. Shikenan, a dawo lafiya. Fita yi Hajja ta saki baki tana kallon Aisha ta kasa jurewa sai da ta magantu. Ke kuwa banda abinki haka ake wa miji? Kina ji ya fita ba umbare ba a dawo lafiya ba Allah ya kiyaye. Kanta a ƙasa bata ce komai ba sai kunya da ta ji ta mamaye ta. Ta kasa koda kwakwaran motsi, ta kasa kunne tana jin yadda Hajjan ke sababi sai kuma ta rage murya. Mazan nan ne yanzu na zamani, wallahi ki riƙe abinki kina nan zaune wata za ta yi miki abin nan na yar birni me ake cewa yau wa wub da shi. Dariya ta ba wa Aishan ta kaɗan sannan ta ce zan gyara insha Allah, na gode Hajja. Yau yar albarka, tashi maza ki zuba abinci ki cikin ji, Allah yi muku albarka. Amin ta amsa a hankali. Wasa wasa sai ga Aisha na hira sosai da Hajja. Ta saki jikinta har ta dinga jin dama a barta a nan ta yi zamanta. Dama ba za ta koma Lagos din ba, zai haƙura ya barta da ta fi kowa jin daɗi. Ganin shiru bai dawo ba ya saka ta sakankancewar ko ya tafi ya barta ne ko kuma ya manta da ita. Har wajen 5:30 bai dawo ba. Ta sake sakewa sosai sai kai ta ji maganarsa a harabar gidan. Wani irin faɗuwa gaban ta yi ta ɓata rai tana jin wani irin yanayi mara daɗi. Yana shigowa ko zama bebe ya ce ta tashi su wuce. Hajji ta ce masa abincin fa, ya ce ya ƙoshi, sauri suke. Ba don taso ba ta shi tana jin ɗaci a ranta. Maimakon su ɗauki hanyar airport ɗin kamar yadda ta yi tsammani, sai ta ga sun ɗauki wata hanyar daban. Kanta gaba ɗaya na kallon windo, ta kasa juyowa ta sake a cikin motar. Tunda suka fito bai ko kalli ɓangaren da take ba, asali ma danne dannensa yake, ya tattara hankalinsa baki ɗaya akan abin da yake. Har suka ƙaraso ƙofar wani gida madaidaici a cikin GRA. Gate ɗin ne ya buɗe suka shiga ciki, ya samu waje ya yi fakin ya kashe motar. Sai a sannan Rafiq ɗin ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce, "Find something light for me please, ina jin yunwa." I am very sorry oga.
Mr. President ya hana ka cin duk wani abu a waje. Kallon Emmanuel ɗin yayi kafin ya ce, "Yaushe aka saka wannan dokar?" "Ka yi haƙuri oga, it is for your own safety." "Naji, na ji, sai ka koma gidan Hajja ta yi min take away." "Ok, yanzu kuwa." Buɗe masa ƙofar ya fito ya kalli securities ɗin, ya girgiza kai kawai. Duk wannan abun ba shine zai saka idan abu ya tashi faruwa da shi ba ya ki faruwa. Bin bayansa ta yi ganin bai ce mata ta taho ba, ya buɗe ƙofar ya matsa mata ta shiga. Sannan shi ma ya shiga ya rufe haɗe da saka key bayan ya kalli sama ganin hadarin da yake ta haɗuwa ba kaɗan kaɗan. Yana zaune yana juyar mata a hannunsa ta shigo, zuciyarsa babu daɗi, shi yasa bai ji shigowarta ba. Har ta zauna a gefensa sannan ya kalle ta. Murmushi ta sakar masa, bajajjen hancin tana sake buɗewa. "Barka da wannan lokaci, my president. Barka da first lady." Gingirim ta ji kanta yayi idan ta ma matuƙar son jin ya ambace ta da sunan first lady. Sai ta ji kamar tana yawo a gajimare. Sake baje hancin ta yi sosai tana hura shi. Ta kalmashe murya ta ce, "Your Excellency, yaushe ne zuwan surukar tawa ne? Na kosa wallahi, gashi manyan mutane na ta tambaya ta. Waɗanda ba samu damar zuwa bikin ba. Na ce su bari sai su zo tariya, gashi kuma shiru kake ji. Sai nake ganin ya kamata a ce an yi komai ya wuce ko? Yaushe yake so ta tare?" Gyara zama tai tana jin daɗi. "Ni ai ko yanzu ban ƙi ba, amma a saka sati guda daga yau yadda kowa zai halarci shagalin bikin. Shikenan dai yadda kika yi, sai ki fara shiri, sati mai zuwa za ta tare. Washe baki dai cikin tsananin farin ciki ta ce, "A masha Allah, bari na je na fara shiri, ai ba zama. Baki za a shirya gagarumi." Hakan yayi, duk abin da ake buƙata a yi shi. Miƙewa ta tana gyara tsayuwarta. "Na gode da wannan damar da ka bani." Sai ta juya ta fice da sauri, sai kuma ta tsaya ta tafi a hankali zuwa sashinta. Da kallo bi ta sannan ya girgiza kai. Wayar ta ta ɗauka ta shiga kiran Hajiya Hindu. Ta kasa zama saboda farin ciki, tana ɗagawa ta ce, "Albishirin goro, first lady. Sati mai zuwa amarya za ta tare, sai ki daina jin tsoron kar wani abu ya faru. Tunda ya tafi Lagos ba bai tako Kano ba. Ita kuma an tabbatar min tana gidan iyayenta, don ko ɗazu na sa an bincika min." "A to hakan yayi, ai dama tsoron da nake ji mana ne kar ya zamana a ce mun yi bonono rufe ƙofa da barawo. Muna tunanin ba sa tare ya zama kuma suna tare, kin ga aiki ya lalace. To dai ba sa tare, na san kuma babu abin da zai kawo shi kana. Bashir ya sanar da ni ma yayi signing banzan contract, to na san ba zai zauna ba. Shirin tafiya zai yi, kin ga sai mu yi abin da za mu yi kafin lokacin. Kai, amma labarin nan yayi daɗi. Shikenan, zan shigo gobe sai mu tsara abin da ya kamata. Na gode ta waje na, sai kin shigo." Kaza kiran ta yi, farin ciki na cika ta. Tana hasaso da hango cikar burinta. Ta samu kan Abdullahi ta juya shi yadda take so, ta raba shi da duk wanda ta san suna kawo mata cikas a cikin aikinta, musamman Alhaji da tsinanniyar Hajjan nan da ta tsana fiye da kowa. Ba ta batun Rafiq da kanwarsa Mimi, tunda ta riga ta san babu wani abu tsakaninsu da yi saura da mahaifinsu, don bayan kama Rafiq ɗin da ya a ɗakin wata mai aikinsa ta gama da ɓangarensa. Haka ita ma Mimin, tunda ta haɗa ta da laifin sata, ta samu sauƙin makauniyar soyayyar da yake nuna musu. Ya zama ya koma nuna da su da babu duk ɗaya. Matakin farko kenan da ta samu ɗagawa sama har yake sakewa da ita, ya bata damar tana zaman ta first lady. Murmushi ta yi tana tuna gwagwarmayar da ta sha kafin komai ya zama a yadda yake a yanzu. Ta kuma yi alkawarin duk rintsi ba za ta taɓa komawa ƙasa ba, ba za ta yarda ta sake fuskantar bakin ciki ba. Zama yana kallon falon, a zahiri tunaninsa ya tafi kan dalilin da kiran da ya samu daga Alhaji bayan gama interview ɗin sirri da yi da wani gidan jarida babba. Hana shi tafiya yi a yau din, ya ce ya zo nan ya kwana ya same shi a gida gobe. Bai jira ya ce masa komai ba ya kashe. Dalilin da ya hana tafiyar tasu kenan. Tana takura a waje ɗaya kan tana kallon ƙasa, ta kasa sakewa tun da suka shigo bata iya koda kwakwaran motsi ba. Shi ma kuma bai ce komai ba. Kamar babu kowa a falon haka zaka ɗauka saboda yadda suka yi shiru. Kallon agogo yana ganin daɗewar Emma, ciro wayar sai zai kira shi aka yi knocking a ƙofar. Tashi ya buɗe ya bashi hanya ya shigo yana ɗauke da madaidaicin basket. Ya jiye shi a gefe sannan ya mika masa leda. "Fresh milk ne, sir. I know you will like it." "Thank you, Emma." Ya karɓa yana duba. "Good night, sir." "Night, Emma." Fita ya rufe masa ƙofar yana murmushi. Ya matsa daga wajen ya daga waya. "It is done, sir." Ya ce a hankali yana kallon sashin da securities ɗin suke a zaune. Buɗe ledar Rafik ya ciro fresh milk ɗin ya jujjuya ta. A ransa ya ji me yasa Emmanuel ɗin zai siyo guda ɗaya tak. Sai kuma ya ji yana son sha saboda sanyin da ta yi sosai. Buɗewa ya shiga sha a hankali, sanyin na ratsa shi sosai. Sai da ya kusa shanyewa ta sannan ya ijiye ya jawo basket ɗin. "Bismillah," ya ce mata yana kallon ta. Girgiza masa kai ta yi tana ɗauke kanta.
Bai sake cewa komai ba, ya zuba abincin kaɗan saboda yadda madarar ta cika masa ciki. Yana fara ji ya ji wani iri a kansa. Ijiyewa ya tashi ya shiga cikin bedroom ɗin da ke falon. Da sauri ya faɗa saman gado yana jin wani irin gingirim a kansa, kamar an ɗauki dutse mai girma an ɗora masa akan nasa. Dafa kan yayi da hannu biyu yana jin idon suna lumshewa kaɗan kaɗan. Jin shiru shiru bai fito ba ya saka ta ta tashi ta matsar da komai gefe. Ta hau kujerar ta kwanta tana jin rigarta ta rufe kafarta. Iska ce ta shiga kaɗawa sosai alamar tasowar hadari. Hakan ya haifar da yanayi mai sanyi, iska ta dinga ratso curtains ɗin tana shigowa ciki. Don kurewa ta sake yi a cikin kujerar tana jin sanda aka so mai yayyafi kaɗan kaɗan kafin ruwan ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Da ƙyar ya tashi jin ruwan na sake yawa. Ya shiga toilet ya watsa ruwa a fuskarsa ko zai ji sauƙin yadda yake ji. Sai dai still abin da yake ji din bai daina ba, sai ma sake karuwa da yi. A daddafa ya nufi falon idon suna hasko masa ita. Girgiza kansa ya shiga yi yana ƙoƙarin ƙaryata abin da yake ji din, amma kuma ya kasa. Bude ƙofar yayi ya fito ya hange ta a cikin kujerar falon ta kudindine, alamar sanyin ruwan na taɓa ta. Iska da feshin ruwan da ke shigowa kaɗan ya sake ya saka falon sanyi sosai. Ga ƙarin iskar fanka da AC ya haɗu ya ba da sanyi mai shiga jiki. A gabanta ya tsaya ya durƙusa a daidai saitin kanta. Zuciyarsa na a zalzalarsa. Tun daga saman kanta ya shiga kallonta har zuwa saman fuskarta mai ɗauke da komai mai daidaici. Hakan ya ƙara mata wani sihirtaccen kyawu da ya sake tabbatar da shi a lokacin. Hasken fatar ta da ya kasance fari sosai, farin ya sha bamban da fari irin wanda ya saba gani, ya sake haske shi. Hannunsa ya miƙar zuwa saman goshinta inda wani gashi ya kwanta lif abin sha'awa. Da sauri ta buɗe ido jin hannun mutum a kanta. Ƙoƙarin tashi da sauri ganin mutum a tsugunne a gabanta, ya saka hannu ya maida ita baya yana girgiza mata kai. Kansa na sake matsa masa da wani irin yanayi. Gani ta yi ya juya mata zuwa wani daban kamar ba shi ba. Yadda idanuwansa suka yi ciki sosai da yadda yake ƙoƙarin buɗe baki ya yi mata magana ya ƙara tsorata ta da shi ta sake ƙoƙarin tashi, sai dai baya jin zai iya barin ta ta yi abin da take so. Please kar ki bar ni don Allah. Buɗe idon ta yi sosai, mamakin sana kama ta. Ya sake matsowa ya riƙe hannunta, kuka ya taho mata ganin yadda yake matsowa. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan iya ba, please ki taimaka min. Magiya ta shiga yi masa, hawa yana zuba daga idonta kamar an kunna famfo. A can saman kansa yake jin magiyarta. Sai dai baya jin zai iya yin abin da take so. Yadda yake ji a lokacin kamar zai mutu, kamar numfashinsa zai janye daga jikinsa. Janta ya shiga yi da dukkan ƙarfin da ya rage masa tun tana kuka da hawaye har ta soma jin numfashinta na kokawa da gangar jikinta. Bai saurare ta ba, ya ma daina jin ta kwata-kwata saboda yadda ƙarfin ruwa ya tsawaita. Ba zai iya kwatanta abin da yake ji ba, ba kuma zai iya tuna abin da ya faru ba. Bude idon sai ya kaɗan hasken ranar da ya shigo falon ya hasko shi. Tashi da sauri, sai dai yadda kansa ya sara ya saka shi mai da kansa baya ya kwanta yana ƙoƙarin tuna abin da ya faru da shi. Rike kan yayi da hannu biyu ya shiga tuna abin da ya faru dake dake. Dan Allah ka yi haƙuri, muryarta ta shiga amsa kowa a cikin kunnensa. Firgice ya miƙe ya shiga wurga idonsa a cikin falon da sai a lokacin ya gana inda yake. Daga can ƙurya ya hange ta ta kifa kanta a jikin kujerar, gashin kanta a hargitse ya zubo har gadon bayanta. Da sauri ya nufe ta yana jin tsoron abin da ya faru. Yana kuma fatan ya kasance mafarki yake ba gaske ba. Durƙusawa ya akan gwiwarsa ya dunkula hannunsa da nufin taɓa ta. Ji ya kamar an riƙe shi mai da hannun baya yana jin harshen sa na sake ɗaurewa. Me zai ce mata? Da wanne bakin zai iya yi mata magana a halin da yake tunanin ba za ta taɓa sauraron sa ba? Me ya aikata? Me yayi? Aish dago kanta ta yi masa wani irin kallo mai cike da tsana. Tsanar da ya hanga kwance a cikin ƙwayar idonta, ja yi da baya ya zauna ya shiga ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da ya san abin da ya aikata ba haramci ba ne, amma kuma hanyar da ya bi wajen aikatawar ba ta da maraba da wadda aka yi wa fyaɗe. Ya take ji a cikin zuciyarta. Tashi da sauri ya nufi inda robar fresh milk ɗin nan take yana son tabbatar da tunaninsa. Jujjuya ta ya ɗauka yana neman shaida, sai dai bai ga wani abu da ya daidai da tunaninsa ba. Mai ya hau kansa? Tabbas ba shi ba ne, ba halinsa ba ne. Ringing doorbell aka yi, ya kalli ƙofar da sauri sannan ya kalle ta ya tashi ya tsaya daga ɗan baya da ita. Let me help you, dan Allah. Ya mika mata hannu yana so ta tashi. Bata kalli hannun ba ta tashi da gyar ta nufi hanyar ɗakin tana tangaɗi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ai saurin ɗauka yana jin ƙarar na shiga kansa. Tunaninsa ne ya tsinke ganin mai kiran. Ya ɗaga da sauri ya sallama cikin muryarsa da ta yi ciki sosai. Kana ji na Rafiq, ina so ka saki yarinyar nan yanzu. Baba, ka ji abin da na ce ko shine punishment ɗinka. For disobeying me, wannan shine hukuncinka.
Don Allah baba, ka yi haƙuri, don Allah. Ba zai yi ba, dole ne ka yi abin da na ce ko kuma ka nisance ta nisa irin na tsakanin sama da ƙasa. Baba, ka dai ji ni ko? Ka ji abin da na ce? Na ji, amma don Allah baba, ban da saki. Na yi alƙawarin nisantar ta har zuwa lokacin da za ka sako. Ya rage naka. Sai ya katse kiran, ya miƙe kafar, sai ya ƙaro volume ɗin TV, ya lumshe idonsa. Jifa da wayar akan kujera. Bai san me yasa mahaifin nasa yake haka ba. Me yasa yake adawa da duk wani abu da ya kasance farin cikin sa ne? Me yasa ya kasa gane tarin biyayyar da yake yi masa? Ba zai yarda da saki ba, domin babu sabon Allah a faranta wa kowa. Zai dai yi nisan da ita kamar yadda ya buƙata. Ko dan ya san ita din ma za ta fi son hakan. Abin da ya hanga a cikin idonta ba ƙarami ba ne. Zai yi wuya iya shawo kanta cikin lokaci kankani. Karar doorbell ɗin ta ci gaba da damunsa, ya nufi ƙofar yana jin kamar ya ciro zuciyarsa ya jefar ko ya samu sauƙin abin da yake ji. A tsaye yake tare da wata dattijuwar mata mai matsakaicin tsawo da shekaru. Da kallo ya bi su cikin neman ƙarin bayani. Alhaji ne ya ce a kawo ta ta zauna da ita. Alhaji? Eh, yana jiran ka yanzu haka. Matsa mata ya ta shiga ciki, ya tura ƙofar ya fito waje. Lafiya oga, ina Emmanuel? Gashi can a gate, kana buƙatar wani abu ne? Call him, ya ce yana nannaɗe hannun rigarsa zuwa sama. Barin wajen sai ta yi zuwa bakin gate ɗin, ya kira Emmanuel ɗin, suka jero tare. Good morning sir. Bai amsa bai riko wuyar rigarsa cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Me ka bani jiya? Eh, me ka bani na sha?" Oga, ya ce yana zaro ido. Me ka bani? Ya sake shage shi. Ba komai oga, I promise you ba komai. Akwai kuma sai ka faɗa min ko na saka a rufe min kai wallahi. Ka yi haƙuri oga. Then tell me me ka bani. It is desire pills. Hankaɗe shi idan sana sake kankanca. Pills ni ka ba? Pills ni? I'm very sorry oga, ya ce yana yin kneeling a gabansa. Subhanallah, pills Emmanuel, pills ni ka ba wa pills? Kana so ka kashe ni after all what I did to you? Ka yi min wannan abu. Ka yi haƙuri oga, ba laifina ba ne, ba zan iya ba, I can't refuse. Waye ya saka ka? Waye shi? I'm very sorry. Ka faɗa min, just tell me, ya ƙara shi cikin ƙaraji. Mr. President ne, shine ya saka ni. Rike bangon wajen yayi dan yadda ya ji mungun jiri ya ɗebe shi yana neman kai shi ƙasa. Kwakwalwarsa ce ta daina aiki kwata-kwata, ya kasa gane a yanayin da yake ciki. Mahaifinsa da shi ne zai saka a yi masa haka? Dole akwai ɓoyayyen sirri da yake riƙe da shi. Dole akwai dalilin da ya saka yake masa abubuwan da yake masu. Ba kuma kawai don ya kare su ba ne, dole akwai dalili mai ƙarfi. Ji yayi zuciyarsa ya tsinke, ya ji ba zai iya ci gaba da bin shi haka a makance ba tare da ya san abin da ya saka a gaba ba. Ba zai ci gaba da bin bahagwayen aƙidunsa da ba su da hujja ba. Juyawa ya koma ciki, ya tarar da matar tana tattara wajen da kwanuka. Wuce ta yi ya shiga ɗakin, ya wuce toilet ya haɗa ruwa mai zafi. Sannan ya dawo ɗakin, ya san idan ya yi mata magana ba za ta kula shi ba. Bai kuma ga laifinta ba, kai tsaye inda take a kwance ya nufa. Ya ɗaga ta sama cak ya nufi toilet da ita. Bata yi motsi ba kamar yadda ya yi tunani, ya sauke ta a hankali sannan ya ce, "Warm up, za ki ji daɗi, zan jira a waje." Rufe mata ƙofar ya, hawayen da ke bin fuskar ta ya ci gaba da sauka a hankali. Buɗo ƙofar yayi ya ganta a tsaye a wajen still, girgiza kai yayi yana jin babu daɗi ya furta, "I'm sorry kin ji, dan Allah ki yi haƙuri." Mai da ƙofar yayi yana fatan hakan ya saka ta ta sauko ko da kaɗan ne. Ta jima a cikin toilet ɗin dan har sai da ya yi tunanin sake dubo ta, sai ga ta ta fito tana tafiya a hankali. Fita yi daga ɗakin ganin yadda ta haɗa rai sosai tana ci gaba da jan kuka. Bai sake dawowa ba sai da ya tabbatar ta gyara jikinta, ya leƙo ya ganta a kwance akan abin sallah. Komawa ya kira matar ɗazun ya ce ta shiga wajen, shi kuma ya fice daga gidan bayan ya saka Sa'id kawo musu abincin da za su ci. Bai daɗe ba ya dawo lokacin rana ta buɗe sosai. Wajejen 12 na rana ɗakin ya nufa ya tura bayan ya yi sallama an amsa. Barka da zuwa yallaɓai, ta ce tana miƙewa tsaye. Na yi magana da Alhaji, ya ce babu matsala, za ki biye mu tafi tare. Ba matsala insha Allah. Ya suna? Mama Ai. Okay, taimaka mata please. Fita yayi, ita kuma ta taimaka wa Aisha ta tashi, ta gyara mata mayafin kanta, suka fito tana riƙe da ita. Kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kai da sauri, tausayinta na cika shi. Ya yi alwashin sai ya bi diddigin duk wanda yake da hannu a musguna wa rayuwarsu. Ba zai ƙyale kowaye ba. Yanzu wasan zai fara domin baya jin akwai abin da zai raba shi da ita. Wani ƙaramin private clinic suka fara zuwa. Dakta ɗin ta zo har mota ta duba ta, ta tabbatar babu wata matsala, sannan suka bar Kanan zuwa birnin Eko. A firgice ta tashi tana kallon gefe da gefe, tsoro na shigarta. Abinda ta gani a mafarki ya fi ƙarfin ya tsaya a iya mafarki. Abinda ta gani ba ƙaramin abu ba ne da za ta ɗauke ta share ba. Neman wayar ta hauyi da sauri ta shiga kiran Hajiya Hindu, dan ita ce last hope ɗinta. Kira ɗaya ta ɗaga a cikin yanayin bacci. Lafiya dai first lady? Tashi Hindu, tashi dan Allah.
Miƙewa sai daga kwanciyar tana wartsakewa. Lafiya dai ko menene ya faru? Akwai matsala Hinda, akwai matsala. To Allah ya sa lafiya. Ba kalau ba, mafarki na yi yanzu wai ga shegen yaron can na gani a wani waje a zaune cikin yanayin da yake nuna tsantsar farin ciki. Tare yake da wata yarinya, sai dai ta juya bayan ta, ban ga fuskar ta ba. Sun zagaye ta suna mata magana, tana kallo na da wani irin kallo mai cike da ma'anoni. Haba Hajiya, bana tunanin wannan mafarkin yana da wani tasiri akan abin da muke shiryawa. A'a, akwai matsala, ban taba irin wannan mafarkin ba. Dole ne na je na gano da ido na, dole ne. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Idan kuma ya faru fa, idan kuma abin da na gani ya zama gaske fa? Kar dai yaron nan suna tare da yarinyar nan Hindu, kar dai a ce duk abin da muke shiryawa wani yana sane da mu. Sai ta matsa baya tana jin jiri na neman ɗiban ta ya watsar. Ki shirya, ƙarfe 6:30 direba zai zo ya ɗauke ki mu wuce. Bata jira amsar ta ba ta kashe kiran ta faɗa saman gado. Na shiga uku, ta ce tana jin zuciyarta na tsitsinkewa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.